An kama 'yan ta'addan Turawa a Borno. Me ya sa Alpha Charles Borno take sha'awar Musulunci? Fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan dai kuma Kirista, wato Alpha Charles Borno, Kiristoci 'yan uwanta sun fara fusata da ita domin sun kasa ganewa, sun kuma kasa fahimta. Shin wai Kirista ce 'yar uwarsu ko kuma dai ta rikiɗa ta koma addinin Musulunci? Alpha Charles Borno dai a taƙaice ta zama abin da ake cewa Dhul Wajhaini, wato mai fuska biyu, inda take aikata wasu abubuwa sak irin na addinin Musulunci ko kuma irin na Musulmai, yayin da a gefe guda kuma tana ci gaba da aikata abubuwanta na Kiristanci, inda takamaimai aka rasa inda ta dosa. Kiristoci da yawa sun ruɗe akan wannan tsarin nata. Tun a kwanan baya dai, Alpha Charles Borno ta ɗauki wani sabon salo na wallafe-wallafe akan shafukanta na sadarwa, inda take yawan wallafa abubuwa akan addinin Musulunci ko kuma akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana a wallafarta sai ta ce tana ƙaunar Annabi, tana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma tana fata Annabi ya cece ta a ranar alƙiyama. Wani lokacin ta yi wallafa tana yabo da jinjina ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu lokutan kuma ta saka waƙoƙin yabon Annabi tana hawa kuma tana nuna ƙaunar Annabi a yanayinta. Kiristoci 'yan uwanta tun suna jurewa suna mata kara da alkunya, sannan suna kawar da kai akan duk abubuwan da take yi, duk da ba sa jin daɗin abubuwan da take yi ɗin. To yanzu dai Kiristocin 'yan uwanta sun gaji da yi mata kara da yi mata shiru, sun fara fitowa suna aika mata saƙo a fusace, inda suke gaya mata cewa idan za ta musulunta kawai ta musulunta, idan kuma za ta tsaya a matsayinta na Kirista ta tsaya a matsayinta na Kirista, ta daina rabawa kanta hankali ta kuma daina rena musu hankali. Bari ku ji wannan maganar daga bakin wata baiwar Allah Kirista, inda ta aika saƙonta kai tsaye zuwa ga Alpha Charles Borno.
Alpha Charles, what are you waiting for? Me kike jira? Ga fili ga doki, me kike jira? I pity you. Because I was thinking an hacking account naki ne. In ki zo kin gan post da mutane suna yi, zaki fita ki yi bayani. Sai na gan baki fita ki yi bayani ba, that means kin san da shi. What are you waiting? You cannot serve two masters at the same time. Choose one. And apart from Jesus, ba wani Allahn gaskiya. Apart from the salvation of Christ, ba wani salvation. Wanda kike ce Allah sa ma kuna ciki, shi karan kanshi ma bai san inda zai je ba. Bai san ya Allah zai yi da shi ba. Bai san ya Allah zai yi da shi ba, balantana ma yayi da ku da kina addu'a Allah sa kina cikin su. Kin ce tabbas. Me making naki a full Christian? By accepting Jesus to be your Lord and Savior. Yes. And dole ki accepting Trinity. Sai yau kin ce tabbas kin yadda wani Allah shine zai yi ceto. Sai Yesu kuma fa, that means kin fita Christianity. Because for you to be a full Christian, dole sai kin believe da Yesu shine mai ceto, shi zai cece ki. Sannan yau gashi kuma kina ce Allah sa kina cikin wanda wani Allahn allolin za su cece, Allah sa kina cikin su. That means kin bar Christianity. Yes, you cannot serve two masters at the same time. Choose one, and it's only Jesus is the truth one. Because the race ba su da ceto, because da yana da ceto, karan kanshi ba zai ce bai san yadda za a yi da shi ba, ballantana ya yi da ku da kuna da hope a kan shi. Abinda ba za ka ji, duk yadda yarinyar musulma za ta hau sautin Christianity, ba za ta taba ce Yesu shine mai cetonta ba, because daga ran da ta ce Yesu shine mai cetonta, ranan ta bar Islam kenan. But ku fa kun samu Yesu a cikin araha, cikin sauƙi, while wayansu sun sami Yesu cikin azaba. But ba laifinku ba ne. Yanda an haife mu mun tashi mun samu Yesu da araha, shi yasa ba mu san value nashi ba. Ke baki sani ba, because karin hada da ni. I know who is my Jesus. I know who saved me from my sin. I know. Ke ne yanzu you are confused. You don't know where to start. You don't know who to believe. Me kike nima? Followers kike nima? Kina da followers 2 point something million. Me ne kike nima? You have your own business. You are doing well for yourself. Menene kike nima hannun mutanen nan kuma da baki samu da ba?
Da zai sa ki ki zo kina wannan rubutun a page naki? In ba ke kika yi ba, ki fita ki nuna ma duniya ba ke ba ne, ba ki ba. That means ke ne, and I have your number and I will not call you to confirm ke ne kika yi ko ba ke ba, because kina da right ki fita ki ce, "No, ba ni na yi ba, an hacking, excuse me, an hacking account ɗina ne ko ne abu," amma ba ki yi ba. Kun sami Yesu cikin sauƙi, while wayansu sun sami Yesu cikin wahala, shi yasa sun riƙe shi gamgam. Mu kuma da aka haife mu da ba mu sani ba, shi yasa muna watsi da shi. To me kike jira?
Akwai wani mutum musulmi wanda ya shahara sosai a ɓangaren wallafe-wallafe a kafafen sadarwa na zamani, kuma yawancin mutane suna kallon sa ne a matsayin mutum mai hangen nesa da zurfin tunani da kuma sanin ya kamata. Don haka yanzu bari ku ji abin da wannan bawan Allah ya faɗa akan wannan al'amari na Alpha Charles Borno.
Alpha Charles Borno, wato ɗaya daga cikin influencers 'yan TikTok wadda take tattare da ababen ban mamaki. A 'yan kwanakin nan na ga videos da yawa akan ta da mutane suke gayyatar ta zuwa ta shiga addinin Musulunci. Idan baka san wace ce Alpha ba, Alpha Charles tana ɗaya daga cikin Kiristoci a duniya baki ɗaya da ta yadda da cewa ita Kirista ce, amma ta yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, kuma ta yi imani da shi. A wani recent wato content da ta fitar, take cewa wallahi ta yi imani da Allah cewa manzon Allah zai ceto. Wannan wani abu ne wanda is already controversial a cikin addinin Musulunci. Akwai wanda ma a musulmai ba su ma yadda cewa manzon Allah zai ceto ba. Sai aka samu yau ga Kirista ta fito ta ce ita ta yi imani da Allah, ta yi karatu, ta fahimci cewa tabbas manzon Allah zai ceto. To sannan bayan wannan, ita ce kadai wadda za ka je a cikin Kiristoci ka ga shiga cikin pejinta, ka je ka tarar da videos ɗinta akan manzon Allah, ko ka tarar da tana bin waƙoƙin yabon ma'aiki da sauransu. To ni a nan gurin ba kiran Alfa zan yi da ta shiga Musulunci ba, wannan kiran na al'umman musulmi ne. Wallahi tallahi na yi imani da Allah, muna da mutane masu son Musulunci, masu son addini, masu son taimakawa. Wallahi da za a samu wani katafaren alhaji, mutumin kirki wanda aka yi wa shaida ba zai cutar ba, a same shi ya aure ta, kawai ta zo single ɗinta ita kaɗai yadda take, ya mata komai, ya gina mata gida, ya ba ta duk abin da ake wa ɗan adam, sannan tashin farko ya kai ta Makka da Madina, domin Alfa ta sha cewa tana fatan ta je wannan gari, ya kai ta Makka da Madina. Idan an dawo daga Makka, su biya ta Dubai, ya mata siyayya, ya faranta mata rai, ta ji daɗi. Sannan duk shekara idan yana da hali ya kuma ɗaukanta su koma umara. Insha Allahu in aka yi mata wannan, ina kyautata mata zaton in Allah da za ta shiga addinin Musulunci. Abin da yake discouraging mutane da yawa daga shiga addinin Musulunci, musamman wanda ba musulmi ba a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, shine na ga converts a wasu ƙasashen, na gansu a UK, na gansu a India, na gansu a Malaysia, na gansu a gurare da na samu damar halarta na gani da idona. One thing da na fahimta da conversion a Najeriya shine babu inda aka raina converting mutum zuwa addinin Musulunci irin a nan Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Mutum zai taso ya rabu da yan uwansa, ya rabu da iyalansa, ya rabu da danginsa, ya rabu da kowa nasa, ya zo ya karɓi addinin Musulunci, ya auri wani. Watakila ya yi relinquishing identity ɗinsa ma. In mace ce, ta daina amfani da sunan iyayenta, ta koma ta ɗauki sunanka tana amfani da shi. Ta yadda za ta karɓi Musuluncin nan za ta yi, amma abin mamaki shine abin tozartawa na farko ita ce wannan baiwa Allah. Zai galabatar da ita, ya tozarta ta, ya mata rashin mutunci. Majority na converts da nake ji mata suna magana, da wanda suka fito suka yi magana, da wanda ba su fito ba, da wanda magana aka yi a madadin su, wallahi babban abin da yake discouraging din conversion yanzu shine bad reception, wato yanda ake maltreating converts. Wallahi ya kamata a ce idan mutum ya karɓi Musulunci ta dalilin ka, yadda zai aure ka, to ya kamata a ce idan akwai wani sauran jihadi da ya rage a rayuwarka gaba ɗaya, to shine faranta ma wannan mutumin rai da kuma kyautata masa dan ya ji a ransa cewa yana ƙara kwaɗaita da addinin Musulunci. Duk wanda on his own ko on her own ta ji a ranta ta kwaɗaita da addinin Musulunci, to ya kamata a ce wallahi tallahi a bar sha'awa ce kuma a bar a yi mata ne. Yanzu Alfan nan da za a yi mata wannan gatan kuma a kula da ita da welfare ɗinta, wallahi conversion ɗin Alfa kaɗai wallahi sai ya kawo mana mata cikin addinin Musulunci da babu adadi. Wallahi na yi imani da Allah akan wannan. So don haka ɗaya daga cikin rauninmu shine idan mun yi converting ba ma tsayawa mu zamto nagari. Sai kaga mutum ya yi converting, tunaninsa shine addinin Musulunci ya fi addinin da ya baro, kuma mutanen da suke musulmi sun fi wa'inda ya baro.
Amma unfortunately sai ka ga ɗabi'un mutum sun sha bamban da ɗabi'un addini. To ni abin da zan ce wa converts a nan gurin, ko kuma masu sha'awar addinin Musulunci, shine wallahi in dai ka yarda da Allah da manzansa kuma ka yarda Musulunci gaskiya ne, in har kin yarda da Allah da manzansa kuma kin yarda Musulunci gaskiya ne, to kar ki kalli musulmi a matsayin Allah, kar ki kalli musulmi a matsayin manzan Allah, kar ki kalli musulmi a matsayin Islam. Ki kalli Allah a matsayinsa na Allah Allah, ki kalli Annabi Muhammad a matsayinsa na Annabi Muhammad, ki kalli addinin Islama a matsayinsa na Islam. Kar ki kalli masu practicing addinin Musulunci. Wallahi in dai za ki kalli masu practicing addini 100%, wallahi ba za ki so addinin Musulunci ba. Saboda I'm sorry to say, wallahi tallahi mu musulmi mun lalace, mun lalace. Wallahi mu musulmi mun lalace. Tabbas addinin Musulunci addini ne na gaskiya, kuma addini ne abin sha'awa. Mutane miliyoyi sun musulunta, sun shiga addinin Musulunci. Kullum ana samun mutane suna musulunta, suna shiga addinin Musulunci saboda suna kwaɗaita da ɗabi'un mutane wanda suke gani. Amma magana ta gaskiya, ɗabi'un musulmai a Najeriya ba ɗabi'u ne da za ka yi kwaikwayo ko kai sha'awar ma ka shiga addini irin wannan ba. Amma muna ganin yadda musulmi suke hidima da wanda suka shiga Musulunci. Wallahi tallahi ina alfahari da mutanen Malaysia da Indonesia da irin su Brunei da irin su Singapore. Wallahi idan aka ce mutum ya karɓi addinin Musulunci, irin hidimar da yake gani da irin yadda ɗaukaka take samun sa, wallahi tallahi ba za ka taɓa misal kwatanta kwatankwacinsa wallahi da abin da muke samu a nan ba. Mu a nan har so ake ma a ga wadda za ta musulunta, wallahi a yi mata fyaɗe ko kuma a neme ta da iskanci ko wani abu in the name of za a musulunta. Da guda nawa ne gashi nan sun fito akan social media sun yi korafi, an ce da su ba za su karɓi musuluncin ba sai tukunna sun kwanta ko sai sun yi kaza da wani, sai sun yi wani wane ne. Ai a cikin tsarin karɓar musuluncin ma har da wannan. So da haka duk wanda yake da sha'awar addinin Musulunci, ina tabbatar muku da cewa addinin Musulunci addinin gaskiya ne, kuma wallahi ku you are highly welcome a addinin Musulunci. Amma ku sani, kar ku kalli ɗabi'un musulmi. Kuma a cikin ku Christians din, ai kuma kun san akwai abubuwa da yawa da mutanen ku suke wanda ba sa cikin addinin ku, shan giya, bin mata da sauransu. Dukkaninmu masu laifi ne, kuma dukkaninmu ba za ka yi amfani da addinin mu kai judging din mu ba, dukkaninmu ba za ka yi amfani da mu kai judging Ubangiji ba, saboda mai Allah ya kaɗaita, mai tsarki ne kuma babu kamar sa. Annabi Muhammadu manzon Allah ne, kuma muna respecting Annabi Isa, muna respecting Ibrahim, Abraham kenan, muna respecting su Noah, su Jonah, su Joseph. Wallahi duk mun yarda da su, mun yi imani cewa annabin annabawan Allah ne. Da haka muna miki maraba da zuwa cikin wannan addini na Musulunci, Alfa. Ki ƙoƙari ki musulunta, Alfa. Alfa, duk wani haske da kike nema Allah ya nuna miki. Wallahi tallahi Alfa, ni idan kika bani dama na haɗu da ke ko muka tattaunawa da ke online, wallahi zan iya ɗauko miki daga cikin Bible ɗinku, tun daga kan Old Testament zuwa kan New Testament, inda addinin ku ya ambaci sunan Annabi Muhammad da sunansa Muhammad. Wallahi na san baki san wannan ba, amma zan baki assignment. Ki je Song of Solomon, Song of Solomon, ki je ki duba Song of Solomon. Wallahi akwai kalmar Muhammad, amma ba za ki samu a English version ba, saboda me? An caccanja shi, an caccanja shi. Amma me, ki je ki duba ainihin Bible da aka rubuta da Hebrew ko wanda aka rubuta da ainihin yaren Bible, wato Aramaic. Ki je ki duba Bible da aka rubuta da Aramaic ko wanda aka rubuta da Hebrew, wallahi za ki ga Muhammadin a cikinsa. Da haka Bible ya faɗi zuwan Annabi Muhammad. In dai gaskiya kike neman, Alfa, wallahi Alfa, addinin Musulunci shine gaskiya, domin littafin ki na Bible shi ya fara gabatar da Annabi Muhammad tun kafin Annabi Muhammad ya zo. Ya mana describing Makka da Madina, ya gaya mana irin halayyarsa. Ki zo mu tattauna, ina da hujjoji da yawa a cikin Bible wanda idan na baki, wallahi zaki yadda cewa addinin Musulunci da Annabi Isa Hassan da Usaini ne, babu abin da ya raba su. Kawai raba-raba ne da ƙaryace-ƙaryace na mutane suka zo suka kawo wayannan abubuwan na canje-canje. Amma in ba don haka ba, da sai in ce da ke wallahi tallahi abin da ya saukar da ainihin littafin Injila shi ya saukar da littafin Attaura, kuma ya saukar da littafin Qur'ani. Da haka ki zo mu tattauna, babu laifi don mun samu dialogue, kin fahimci abubuwan nan da kyau. Ina miki fatan alkhairi, kuma ina roƙon Allah ya kawo miki miji wanda zai aure mana ke, ki haifa mana 'ya'yan musulmi. Kuma ina miki addu'a Allah ya baki shirya, Alfa.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wani abin mamaki ne ya faru a Najeriya, ko kuma arewacin Najeriya, jihar Borno, inda jami'an tsaro suka yi nasarar kama wasu 'yan ta'adda waɗanda ba Fulani ba ne, ba Hausawa ba ne, ba Yarbawa ba ne, ba Inyamurai ba ne, gaba ɗaya ma ba 'yan Najeriya ba ne, 'yan ƙasar waje ne. Al'amarin da ya ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa harkar tsaron Najeriya akwai lauje a cikin naɗi. Dakarun Operation Haɗin Kai sun yi nasarar kama wani ɗan ƙasar waje, ɗan ƙasar Sudan, wanda ake zargin ƙasurgumin ɗan ta'adda ne, da shi da wata mata, ita kuma 'yar ƙasar Ghana, kamar yadda matar ta faɗa, inda aka kama su a A ƙaramar hukumar Askira/Uba da ke jihar Borno. Wannan sumame dai da jami'an tsaron suka yi har suka yi nasarar kama waɗannan mutane, sun yi sumamen ne da misalin ƙarfe 11:48 na safe a ranar 19 ga wannan watan na Yuli a wannan shekarar ta 2026, inda dakarun bataliya ta 115 suka kama mutumin mai suna Musa Fashir, ɗan ƙasar Sudan, ɗan shekara 32 a duniya. Kuma ana zargin Musa Fashir ne da hannu a harkokin ta'addanci da sace mutane da garkuwa da mutane da dai sauransu. Haka kuma jami'an tsaron sun kama wata mata mai suna Mary Florence, mai shekaru 36 a duniya, wadda ta bayyana kanta a matsayin 'yar ƙasar Ghana, wadda ta shiga Najeriya ba bisa ƙa'ida ba. Wato ta shiga Najeriya ne ta haramtacciyar hanyar da gwamnati ba ta lamunta ba. Sai dai a yanzu haka jami'an tsaro sun ce suna ci gaba da bincike akan duk abubuwan da ta faɗa domin tsefewa da kuma tace gaskiya daga ƙarya. A halin yanzu dai waɗannan namiji da mace da aka kama su gaba ɗaya suna hannun sojoji, kuma ana kan yi musu tambayoyi domin gano sahihan bayanai da kuma duk abubuwan da suka shafe su, musamman akan zargin da ake musu na ta'addanci.